Jama'a masu kallo sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zauren Afirka Gadonmu da Hausa Bakwai ke gabatarwa. To alhamdulillah, kamar muka saba a koda yaushe dai, ni Zakari Sadu ke jagorantar wannan shiri a wasu lokutan. Yau dai, kamar muka saba, za mu mai da hankali ne akan wato al'amura da suka wato danganci taɓarɓarewar tsaro a ƙasashenmu nahiyar Afirka, wanda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta wato umarci matakin dokar ta ɓaci sakamakon wato juyin mulki da aka yawaita yi a wato yankin, al'amarin da ya kai ga shi shugaban wato wannan ƙungiyar ya ɗauki matakin ganin cewa an kawo ƙarshen juyin mulki ko kuma yunƙurin juyin mulki da ake yi a ƙasashen wato yammacin Afirka. Ya ce kamata a ce an yi karatun ta nitsu, an zauna, an yi nazari, an ga menene yake kaiwa ga juyin mulki a wato waɗannan ƙasashe. Sanin kowa ne cewa dai a 'yan shekarun da suka gabata na an yi juyin mulki wato kusan bakwai a wannan yankin. Kuma idan aka duba ma a nahiyar Afirka, tun wato shekaru 70 an yi juyin mulki sama da wato 200. Wannan a gaskiya ta wani ɓangaren idan duba ya yawa, me ke haifar da juyin mulki a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma yammaci? Akan haka ne, jama'a masu kallon mu da sauraro, na gayyace masu ruwa da tsaki kan harkokin siyasa da kuma zamantakewa da dai sauransu domin duba wato waɗannan matsaloli kuma matsalar juyin mulki da yake neman wato kawo ƙarshen mulkin demokradiyya a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma a yammaci. Ko da ko wasu ƙasashen waɗanda suka yi fice ta ɓangaren demokradiyya, amma kuma ana samun koma baya. Shin demokradiyyan ne bai dace da ƙasashenmu na nahiyar Afirka ba? Wato juyin mulki na wato mulkin sojoji ne dace da ainihin wato baƙar fata? Wani ita ce ayar tambaya. Menene sa ake samun rashin adalci ga ainihin shugabanninmu? Duk waɗannan wato za mu duba mu warware bakin zaren tare da manyan bakin da na gayyata wannan zauren. Jama'a masu kallon mu sauraro, kamar muka saba da ko da yaushe, mukan ba ku damar tofa albarkacin bakin ku ta wato hanyar kafar sadarwa na wato WhatsApp, da yake kuna da dama waɗanda kuke a koda yaushe kawo taku gudunmawa domin ganin cewa a nahiyar Afirka an samu ci gaba ba tare da samun koma baya ba, saboda al'amarin na ci gaba taɓarɓarewa kuma babu sassauci. Shi yasa a koda yaushe muke kira gare ku, ku dinga turo mana sakonninku, shawarwarinku yakan taimaka ma wasu shugabannin ƙasashe domin canza halayensu, wanda dama talakawa ne ke kokawa sakamakon wato rashin adalcin da suke nuna wa al'ummarsu bayan an zaɓe su ma, musamman a lokutan da ake neman ake zaɓe. A wani lokutan suke buƙatar wato a kaɗa musu ƙuri'a. Bayan an kaɗa musu ƙuri'a, shikenan, wasu shekaru 5 sai a sake dawowa kuma a sake neman wato ƙuri'unsu, wasu kuma shekaru 7. Wannan shine batun da za mu tattauna. Kafin da gabatar da su, jama'a masu kallo masu sauraro, za mu ɗan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To, madalla, kamar muka saba dai a wannan zauren muna nan tare da masana kamar na sanar da ku a nan da muna tare da Alhaji ko kuma Malam Abubakar Hassan Gumi, ina nan a dama na. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi alaihi. Abdullahi Zakar Sa'ad, barka dai.
Barka.
Ya gida, ya al'amura?
Lafiya, alhamdulillah, mun kwan biyu.
Ƙwarai, kwana biyu.
Insha Allah. Ya harkokin yau da kullum?
Alhamdulillah.
Yawa, a tare da kai dai, kafin mu shiga cikin wannan shirin mu kai tsaye, shugaban Najeriya da Ahmed Bola Tinubu ya gargaɗin cewa babu gudu babu ja da baya akan umarnin da ya bayar na janye jami'an tsaron da ke wato gadin manyan mutane, ciki har da ministocinsa. Me za ka yi cewa kan wannan mataki da shugaba ya ɗauka? Ya dace a ce wannan lokacin?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To gaskiya wannan abu ya zo wa da su ministoci da 'yan majalisa. Yanzu ni ma nake karanta cewa 'yan majalisa sun ja tun ja akan wannan al'amari, mataki da shi shugaban ƙasa ya ɗauka, wanda shi yana ganin ya ɗauka ne akan cewa zai amfani da wannan 'yan sandan abin da ya shafi ɓangaren tsaro na al'umma. Misali, zai siyasantar da al'amarin, zai zama kamar ya siyasantar da al'amarin saboda lamari ne na siyasa yanzu.
Haka ne.
Su wa'annan jami'an tsaron nan da suke tare da 'yan siyasa, in aka janye musu su, to ya buɗe wata ƙofa ne ya ja ra'ayin al'umma cewa ai yana yin al'amuransa ne don al'umma, wanda kuma ba haka ba ne. Dukkanin su wa'annan 'yan majalisa, kamar yadda na ga Abdul Ningi ya ce shekararsa aƙalla Kusan tun 99 yake majalisar dokoki ta Najeriya, a ce rana ɗaya an janye mai ɗan sanda ƙwaya ɗaya da yake gadinsa. Ya ce amma akwai mawaƙi wanda 'yan sanda da DSS sama da mutum 20 wanda suke gadin gidansa. Mu mun san da wanda yake, mu da mawaƙin da yake, kuma a arewa mawaƙin yake, kuma hakan ne shi ba a janye masa ba, amma shi an janye masa ɗan sandansa ƙwaya ɗaya da yake ba shi kariya ta abin da ya shafi lafiyarsa da sauransu. Kuma dole ne waɗannan ministoci da waɗannan sanatoci Su samu wannan kariyar, saboda halin da ake ciki a Najeriya na shugabanni waɗanda ake ganin akwai ɗan abun hannu a hannunsu, akwai maiko a hannunsu, to babu yanda za a su waɗannan 'yan ta'addan su ga waɗannan mutanen ba sa tare da waɗansu jami'an tsaro da makami a hannunsu.
su samu wannan kariyar ko? na matsalar tsaro
Duk da a cikin maganar shi Bola Ahmed Tinubu ya ce a'a, za a yi replacing ɗinsu ne da civil defense. Civil defense su ma an ba su ikon riƙe bindiga, amma kowa da ya san cewa training ɗin 'yan sanda da na civil defense ina da matuƙar bambanci. Kowa ya san cewa a Najeriya 'yan sanda suna da ƙarfi, harkar police abu ne mai ƙarfi, musamman ɓangaren DSS, wanda za in ka lura dukkanin waɗannan sanatoci ko 'yan majalisa, majoritin su masu karatun DSS ko inda suke ɓangaren DSS ne suke gadin su, ba wai 'yan sanda normal kurtun 'yan sanda ba.
Madalla, wato idan ka duba da shugaba bai adalci ba ko?
Gaskiya a nan gurin shugaba Bola Ahmed Tinubu bai kyauta wa 'yan siyasa ba. Kamar yadda na faɗa, shi yayi ne a matsayin gyara siyasarsa don ya jawo hankalin talakawa cewa waɗannan 'yan sandan za a dawo da su su dinga kare talaka. Amma me jiya ma me tai balantana yau, wayannan dai 'yan sandan ba abin da za su yi da wani kare.
Kai kana ganin wannan ba hanya bace na jawo hankalin talakawa?
Madala,
Madala Malam Abubakar Hassan Gumi, insha Allah za mu dawo kan wannan shirin wani lokaci. Za mu waiwaya yanzu ga Alhaji Abubakar Adamu a Zaria. Assalamu alaikum dan uwa, barka da zuwa.
To aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Zakar Sa'adu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan ɗaki na Gidan talabijin namu mai albarka, wannan ɗaki na Hausa Bakwai tauraruwan al'umma.
Mun biyu sosai ko?
To ina maka fatan alkhairi da takwarana da yake zaune a nan, da musamman babban daraktan wannan gida, wanda dai muka zo wannan shirye-shirye baya sukuni, baya samun natsuwa sai ya ga an yi an ba kowa haƙƙin shi, an gama lafiya da 'yan kallo lafiya, mai wasa lafiya, wai macijin tsumma.
Haka zalika.
To haka nan masu kallon mu da sauraron mu a ko ina a faɗin duniya, to muna ma kowa fatan alkhairi da kuma wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama muka zo. To kamar yadda ko da yaushe ni nukan gabatar da shirye-shirye a wannan wuri, to din na zo nukan ce ma al'umma masu kallon mu da sauraron mu su sani ni dai kamar ni to ba yaron kowa ba ne a nan, kuma ba mu shawara da kowa ba sanda zan zo. Na zo ne daidai da abin da na fahimta, na gani, na sani in faɗa. In ka ji na faɗa ba daidai ba, kar kai mamaki, dan ba Qur'ani nake karanta ba, balantana ka ce na kuskura ayan. A abu ne da ya shafi harkokin yau da kullum.
Sosai.
Ina iya faɗa ya kasance ba daidai ba ne, dan da ni ba asumi ba ne.
Sosai kuwa.
Kuma ko ina mai kallon mu da sauraron mu yake, ni Abubakar Adamu Zaria ina shirye in karɓi gyara a hannun kowane ne. In ya kira ni misali na ce an yi juyin mulki a Benin, sai ya ce a ba yi ba, ina shiryen karɓa. Ko ka fahimta ko?
A bisa hujjoji.
Yawa, bisa dalilan shi da hujjojin shi.
Haka ne.
To kar ka ɗauka cewa abin da muka faɗa a nan dole dole a kan shi za a tsaya. A'a, shi kalmar magana za ka faɗa, to ko da yaren China na faɗa dole za ka ji.
Haka.
Amma maganan fahimta ko kai da ba ni da dama akan wannan. To muna ma Allah godiya da ya ba mu ikon shigowa ɗakin nan akan wannan al'amura da ya shafi nahiyar mu na Afirka da za mu tattauna a kai.
Madalla Alhaji Abubakar Adamu Zaria, kamar da kai magana ne, muna ba mutane damar kiran mu kai tsaye domin su tofa nasu dangane da wani abin da aka faɗa, idan ba daidai ba ne sai ya kawo mana gyara.
Sosai kuwa. Yawwa. Saboda an ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Idan na faɗa abu ba da gaske ba ne, to ga ba mamaki mai kallon mu da sauraron mu zai ce "A, ba haka ba ne." To amma idan muka aka zo ka faɗi ra'ayinka ne kawai ko ka ci mutuncin mutane, to za ka babu lamban waya. Za ka ci mutuncin wanda kake so, ka aibata wanda kake so, ka tashi ka tafi alabashi. In ka fita sai ku yi arba tsakaninka da magoya bayan su ko da su kansu. To amma alhamdulillah muna ma Allah godiya da ya ba Hausa Bakwai dama da fikira da tunani sosai akan yadda zamani ke tafiya, suka ba da dama cewa yanzu mutumin Najeriya yana nan yana makale, yana jira Hausa Bakwai ta buɗe wannan shiri. Saboda menene? Akwai abin da yake cin mushi tuwa kwarya, yana so ya faɗa, amma kila ta Najeriya maganan ba za ta fita ba.
Ya yi fashin kwai.
To amma kaga sai To ta Kamaru kaga sai saƙon shi sai je.
Kuma ya fita Hausa Bakwai a Kamaru. Dama ce ta zo gare shi.
To mu ma shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwan da mukan zo wannan gida mu zauna a kowane lokaci insha Allah.
Zan buƙaci ka yi tsokaci akan wannan mataki da gwamnatin soja jamhuriyar Nijar ta ɗauka Da cewa yanzu dole ne a sauke tare da binciken kayan Da manyan motoci suka fito daga Najeriya.
da ya fito daga Najeriya ba.
Menene sa gwamnati Najeriya ta ɗauki wannan mataki, ta tsaurara wannan mataki, musamman ta ɓangaren iyakokin Najeriya?
To, alhamdulillahi, ni kamar a fahimta irin tawa, ka san duk gwamnati gwamnati ce, kuma tana da ɗabi'u da halaye irin nata na tsaro. To a harkar tsaro kuma ba komai ake fitowa a faɗa a rediyo ba, ba komai ake faɗa a talabijin ba, ba kuma komai ne za ka faɗa a bainin jama'a ba. Yanzu kaga suna da masu leƙen, masu tsaro na leƙen asiri na sirri. To watakila akwai abin da suka tsegunta ma gwamnati. Kaga ba lalle ne gwamnati ta zo ta zauna da Zakari Sa'adu ta ce a'a, ka yada a Hausa Bakwai ko DW ko Voice of America ba. A'a, ita gwamnati ne za ta gane cewa to ita ne za ta kiɗanta, to dole ta taka rawan da kanta yadda ya kamata, ko kuma ta nemi wanda za su taka mata. To a haka kaga tsakanin Nijar da Najeriya, Najeriya tana faɗin mulkin demokuraɗiyya, Nijar ma tana faɗin mulkin demokuraɗiyya. To a nan Nijar sai aka samu tuntuɓe. Sai sojoji, Allah ba sa, sai suka kame shugaban yau wajen shekara 2. To haka gwamnatin Najeriya a wancan lokacin, mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yana shugaban ECOWAS. To ya nuna aka yi barazana da iri-iri, ba irin gashin bakin da ba a murza ba. Shi ma Tchiani ya ce ba wannan, dama Hausa suka ce wai an haɗa soja da Allah, ya ce ai ba wannan maganan, tunda ba aikin Allah ya kawo shi ba, aikin tsaron ƙasa ne. To sai kasance Tchiani ya nuna shi jarumi ne a zamanin shi, kuma yana jan zare daidai da irin zamanin shi da lokacin shi. To kaga tunda shi masani ne a harkar tsaro, in baka manta ba, a baya ya ce akwai sojojin Faransa a cikin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta fito ta karyata shi. To daga baya an ga alamun haka. A Benin ɗin nan ya ce akwai sojojin Faransa a Benin, shi ma an fito an karyata shi. To amma ni menene, kaga na ce maka ban taba karyata shi ba, saboda menene? Idan ka ce ma Tchiani ga harkan kasuwa, wahalar da shi zaka yi, saboda ba dan kasuwa ba ne. Amma harkan tsaro ko su ma ya farfado, in ka ce tsaro ne, zan ce maka zai iya layi shi ne. Ko ka fahimta ko? To idan zai faɗa abu a matsayin shi na shugaban ƙasa da yake jagorantar mutum kusan miliyan 30 ko da dan wani abu ma, to kaga dole sai in ya tauna to sai ya hura. Idan zai faɗi magana, dole zai faɗi magana ya san za ta zo mishi da ƙalubale da cece kuce. To amma dole sai ya tanaji hujjoji a hannunsa wanda ko kotun duniya aka kai shi zai iya kare kanshi.
Madalla, Alhaji Abubakar Adamu Zaria, za mu zo mu faɗaɗa wani lokaci saboda ainihin na bukaci ɗan tsokaci ne kowa a ɓangaren ɗinsa. Za mu dawo nan haguna tare da Ismaila Muhammad. Assalamu alaikum, barka da zuwa mana Ismaila.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka Malam Zakari da kuma abokan tattaunawa wannan zaure. Sannan kuma har ila yau ni ma ina miƙa farin ciki na na sake kasancewa wannan zaure tsawon lokaci da muka kasance ba mu tattauna wannan zaure ba. Da fatan Allah zai ba mu dama da basira a faɗan daidai a wannan zama da za mu yi.
Haka, wannan tun bayan zaɓe ne ko Ismaila?
Sosai.
Yawa, Ismaila, zan buƙaci ka yi tsokaci akan wannan haramcin da aka yi wa yara 'yan ƙasa da shekaru 16 na shiga shafukan sada zumunta a ƙasar Australia, da yake jiya 10 ga wata ne wannan dokar ta fara aiki a wannan ƙasar. Kai kana ganin bon, ko da yake a ƙasar wannan dokar ta samu karɓuwa ga iyaye, sun ji daɗi sosai, amma ba ga cewa ta wani ɓangare idan duba da akwai ƙalubale a ƙasan ba? Kai kana ganin wasu ƙasashen ma za su yi amfani da wannan domin ɗaukan irin wannan matakin, ko ko a'a, Australia matakin ta ɗauka a kai sa ta wani ɓangare idan duba zai kawo mata cikas nan gaba kan al'amura na tafiyar yara, da yake suna kare su da wasu shafukan sada zumunta waɗanda ainihin ba kariya bace gare su, saboda akwai wasu abubuwan waɗanda ba su dace a ce yara 'yan ƙasa da 16 suna kallo ba kuma suna gani. Ko kamata a ce su sun dakatar ne ma gabaki ɗaya, ba su wato dakatar ɓangare ɓangare ba. Ya kake gani wannan matakin a matsayinka na matashi?
Eh to, a matsayina na matashi, kamar da kace, na ganin da kuma wanda yake mu'amala da shafukan sada zumunta a yanar gizo, da kuma yadda nake lura da matasa galibin su, ɗabi'un da suke da shi a shafukan sada zumunta, musamman a ƙasashen mu na Afirka. Saboda kamar ka kawo misalin Australia, ban sani ba, amma na yi la'akari da yanayin da muke fuskantar abun a nan Afirka, zan ce abu ne mai kyau da ya kamata a ce a nan Afirka ma an ɗauki matakai makamantan ko kuma ce makamancin wannan, saboda wato a kare tarbiyyar yara. A gaskiya akwai barazana dangane da wato yadda matasanmu ko kuma suke amfani da shafukan sada zumunta.
An dakatar da TikTok, an dakatar da YouTube, an dakatar da Facebook, an dakatar da
Ko da ba dakatar ba, Saboda akwai wasu yadda suke sun mayar da wato TikTok da Facebook kamar wato hanyar samun kuɗi ne. Wasu a nan suke kasuwancin su, su vente en ligne da sauransu. Ka kai tsaye ba za a ce a za a dakatar da shi ba, amma ya zama to cewa an san sa kula da kuma wato ya zance ne katanga, saboda kada wato ya kasance barazana sosai, kada ya kasance barazana ga tarbiyyar 'Ya'yanmu.
iyaka yara.
Ka duba Malam Zakari, da iyayenmu su yi nasarar tarbiyyar yaransu, saboda da in aka ce magidanci ya shiga gida daga bayan mangariba, zai ce to bana so ko ɗana ko wani yaro ban son gasa waje bayan mangariba. Kaga in ya suka shiga gida, san cewa ya kuɓuce da su daga dukkan wani barazana da mu'amala da waje. To amma yanzu in ka kulle kofanka, yara suna ciki, duniya na nan a hannunsu, baka san wani irin mu'amala suke da Sosai, tamkar suna waje.
Tamkar suna waje.
Barazanan ma ya fi Don ma na waje, saboda a wajen mu'amala a taƙaice yake, yanar gizo kuma mu'amala a faɗaɗe yake da sauransu.
Zama na wajen ma.
To kaga ya kamata gaskiya hukumomin mu su walwaya, su fuskanci barazanan da yake tafiya a wannan al'amuran na
Na social media.
Shafukan sada zumunta, sannan kuma ɗauki matakan da suka dace saboda wato kare tarbiyyar matasa.
Madana Ismaila Muhammad Ali Labaran, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari Sadu, barka da wannan gayyata da kuka yi mana.
Na fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, da fatan kuma masu kallon mu da za su ɗauki lokaci na sauraron mu za su fahimce mu da ido na basira.
Haka, madalla. Tare da kai dai na so mu dan waiwaya dangane da batun abin da yake faruwa a ƙasar Kamaru. Mashina ba ko ka saurari ministan harkokin cikin gida a wani tattaunawa da aka yi da shi a kafar fadar shugaban kasa, wanda ya yi maganganu wanda ya tada hankulan jama'a, musamman ma kan marigayi Anicet Ekane, wanda ya ce bai shiga tsarin mazan jiya ba. Ya ce bai cancanta a ce da shi ya shiga tsarin mazan jiya ba saboda ainihin ra'ayinsa wanda bai zo daidai da 'yan mazan jiyan ba. Kuma ya kara da cewa mutum ne wanda a rayuwarsa ya kwashe dukkan lokacinsa na wato haɗa rikici a ƙasa da kuma neman tada zaune tsaye a wannan ɓangaren ya fi ƙwarewa. Ya kake ganin maganganun nasa a wannan lokaci da kowa ke ganin cewa Anicet Ekane ya mutu ne ta hanyar wato kuma tafarkin zance 'yan mazan jiya kamar su Um Nyobe da su Douala Manga Bell sauransu?
Wato a gaskiya ministan cikin gida bai nuna diplomasiya a maganarsa ba, ko da yake an san shi da wannan, shi baya mutum ne mai fitowa ya faɗi magana
abin da ya ga dama ko da yaushe ba tare da ya yi la'akari
da ya la'akari da yadda ƙasa ma Domin ka kwatanta shi da shi kakakin gwamnati Emmanuel Sadi, ya yi maganganu wanda Na kwantar da hankula, kuma magana ya na gaskiya.
take ciki ba. na kwantar da hankula ne.
Domin kakakin gwamnati yana da wuya su yi fito su yi irin wannan kalamai. Ya nuna cewa shi da shi ne da ba a zo haka ba.
ba kai wannan matakin
Kai wannan matakin ba. Kaga da wuya kakakin gwamnati ya fito ya irin wayannan kalamai, wanda yanzu ana tuhuman sama da cewa ya yi mummunan magana game da wayansu
haka. Wasu suna ganin cewa ba huruminsa ba ne ya dinga fitowa ko da yaushe na magana, da yake gwamnati na da kakakin wanda ya ce ta ce magana.
Shi ya kamata yi.
Yawa.
Saboda haka shi ministan cikin gida yana zarbabi, kamar da Hausa suke faɗa, ya shiga cikin wasu fanni wanda a tsarin tafiyar gwamnati ba shi ne ya kamata ya fito ya yi wannan bayanin ba. A gaskiya mutane sun ba shi matsayi, ba su ɗauke shi a matsayin minista mai matsayi mai hangen nesa wanda kuma yake da matsayin ministan cikin gida, domin matsayin ministan cikin gida ba kowa ba ne.
Shi ministan barazana ne kawai ne gani.
Saboda haka gaskiya kuma a lokacin ana cikin jimamin rashin rai, rai ne aka rasa. Saboda haka ya fito ya wa'annan maganganu. Yau duka wani ɗan fafutukan neman 'yanci ba mutum ne da yake faɗan abun da mutane suke so ba. Shi yana duba yadda ƙasa take da kuma kare ƙasa. Saboda haka baya neman wai shi ka yadda da shi, tunda shi neman ya kare ƙasa yake. Saboda haka su Um Nyobe da ake magana, Um Nyobe abu ɗaya ya bashi matsayi, zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya da yi, ya je ya nemi a ba ma Kamaru 'yancinta. Wannan Um Nyobe Aka ba shi kuma matsayin abin nan, sai kuma kashe shi da aka yi a cikin jeji. Wannan ne ya ba shi matsayin cewa yana daga cikin wanda suka sadaukar da kansu domin ƙasa.
Kamar Anicet Ekane.
Shi ma Anicet
Za a ce ya sadaukar da rayuwarsa.
Anicet Ekane ya yi fafutukan neman 'yanci na ƙasar Kamaru sau da yawa. Su ne suka kawo demokaradiyyar da ake magana a yau a ƙasar Da shi, ba da Issa Tchiroma Bakary ba ma.
Aka da Issa Tchiroma Bakary. To.
Da shi da Maître Yondo Black.
Yondo Su
Da wannan su suka fito lokacin da ƙasar nan baka isa ka fito titi har ka bayyana cewa kai kana adawa da jam'iyya Mulki mai jam'iyya ɗaya a ƙasa.
Da mulkin shugaban ƙasa.
Suka fito da su da Henriette Ekwe da sauransu. Suka fito suka bayyana cewa sun kafa jam'iyyarsu, suka fito suka nuna cewa dole ne a tabbatar da demokradiyya a ƙasar nan. Aka kama su aka rufe. Duk wannan alamun ya nuna cewa Anicet Ekane ɗan fafutukan neman 'yanci ne. Kuma ainihinsa ɗan jam'iyyar UPC ne.
Haka ne.
Kowa ya san aƙidar UPC a cikin
Haka ne. Ko da yake da akwai masu adawa da shi, da yake ana gani kabilanci ne wannan, ya rungumi Ernest Ouandié a matsayin wato wanda yake yawa a matsayinsa na ɗan ƙasa.
A wannan Kowa na da wanda yake misalinsa a rayuwa, wanda ya burge ka akan wayansu abubuwa da ya yi shi sa shi ya rungumi Ernest Ouandié a matsayinsa na ɗan fafutukan neman 'yanci na ƙasar Kamaru.
Madalla, dama shi na so na buƙaci ka yi tsokaci ko kuma ku yi tsokaci dangane da batun abin da ƙasashen mu ke ciki, Kamaru, Najeriya, Australia da shauransu.
Ka yi magana a taƙaice, wato nake son kawo magana akan maganar Najeriya da ka yi maganar yanar gizo da aka hana.
A gurguje.
Wato wallahi ni ba ma ƙasar da na so su ɗauki irin waɗannan matakai kamar Najeriya.
Najeriya.
Domin kan lura da 'yan arewa a Najeriya da suke yanar gizo, shafuffukan yanar gizo, abin ya ɓaci A yadda suke fitowa suke, wato mu muna shige gona da iri.
Sosai.
A koda yaushe.
Gaskiya, a kowane lokaci.
Akwai abu akwai kuma kamar musamman yarinyar da ake kira wa Murja Kunya a TikTok.
Murja.
Wallahi a Kamaru ko arniya arnan da ba za su yi abin da take ba, inda ce akwai guda ɗaya za ta yi she duk ƙasa sun fito suna faɗa ba ai musulma ne take.
Za mu dawo da wannan batu domin haka ya tada hankalinku. Insha Allah za mu dawo da wannan batu wani lokaci. Alhaji Abubakar Adamu Zaria, za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye.
To alhamdulillah.
Ko me yasa ake samun yawaitar juyin mulki a Afirka ta Yamma a wannan lokaci ya yi yawa da gaske?
To alhamdulillah, Alhaji Zakari Sa'adu, kaga duniya gaba ɗaya tana da nahiyoyi da yawa. To mu kaga kamar ni da kai, kaddaran mu sai Allah ya halicce mu a Afirka. To Afirka nan akalla muna da ƙasashe 54 ko?
Haka.
To kuma a Afirka nan inda ya fi ko ina yawa su ne Afirka ta Yamma. Ina ga suna da ƙasashe 16 ko 17.
Haka ne.
To menene matsalan Najeriya da ake uwa maba da mama? Ita kanta za ga kafin wannan yar demokuraɗiyyar da ake ɗan lallabawa kamar tsohon mota, za ga sojoji ne, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. To babban abin da yake kawo yawanci mulkin sojan nan, kaga na farko akwai rashin adalci tsakanin waɗanda ake mulka, na farko kenan. Saboda idan kana adalci ba kai ne za ka riƙe gwamnatin ba.
Da mulkin demokradiyya ke
Mai duka ne zai riƙe maka. Allah ne. Ba kaga yanzu kamar ni ban da matsala da mulkin farar hula, ban da matsala da mulkin soja, ban da matsala da mulkin mai kuɗi ko na malami ko na almajirai. Matsala na wane ne zai taimaki al'umma. Ba ruwana da wani soja ne da shi. Kuma ni Bahaushe ne sama da ƙasa, amma ba ni da matsala da cewa wai sai Bahaushe. Idan yanzu Christopher Musa, misali mai girma Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, kaga Kirista ne. Wallahi tallahi in zai adalci a mulkin Najeriya, a daren nan Allah ya bashi ba sai safe ba. A daren nan Allah ya bashi ba sai safe ba. Ka gane ko? To ƙasashen nan za ka gani namu yanzu sun mai da mulkin demokuraɗiyya kawai kamar sa ne na kakkawa, wanda ya dan ba da kuɗin shi a rubuta sunan shi a lisa ce zo ya kwashe. Me nake so in nuna maka? Wanda ya ƙoƙari ya kashe kuɗi ya nemi dan majalisa ya zo majalisa, to da shi za a dama da shi. Wanda suka je suka tsaya suka ba da ƙarfinsu da kuɗinsu, wasu da basiransu, suka yi ma shugaban ƙasa kamfen, a cikinsu za a zaɓi daraktoci, a cikinsu za a zaɓi ministoci, a cikinsu za a zaɓi sakatarori da sauransu. To bayan nan sai 'yan uwansu na jini wanda ake shiri da su, sai 'yan uwan matansu.
To kamar ni iri na irin ka wanda ba mu daga cikin wa'annan matsayin, me kake tunani? Me mulkin demokuraɗiyya za mu ce ya amfana mana? Ko ka fahimta ko? To saboda haka za ga ba wai soja ba, idan ba abin da Allah baya yi, za ga da Fir'auna zai dawo duniya ya yi mulki, zai ma mutane adalci, to ko shi ne zo.
Zaɓe shi.
Ko ka fahimta ko?
Haka.
To ƙasashen nan namu sai ka duba gani menene yake haifar da irin haka. Kaga yanzu a duniya gaba ɗaya babu inda ke da shugabannin ƙasa sojoji kamar Afirka ta Yamma. Duk duniya a yanzu babu. Tun da ka duba akwai Niger, akwai Mali, akwai Burkina Faso.
Sosai.
Benin din ma har yanzu babu tabbaci.
Ana ta tantama.
Kawai ana tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Ko ka gane ko? Saboda yanzu abin da ke cikin Benin, sahihin lamarin abin Allah ne kawai sani.
Haka ne.
Amma duk wannan kafafen yada labaran da kake ji, yan abiyar rima ne a shafi.
Kowa na ja Ta sashin sa.
Ka gane ko? Tunda yanzu na matsayin ka na DW za ku ce kaza, an jima BBC su ce kaza.
Haka ne.
Kaga a nan kawai ya zama na ana ba da jimla ne mai harshen da wannan ce nan, wannan ce nan.
Da aka ce Yunkurin juyin mulki.
To kuma ina son ka gane yanzu a matsayin Najeriya ba ita ce shugabanci ECOWAS ba yanzu, Sierra Leone ne ke shugabanci ECOWAS.
Haka ne.
To amma da ya duba sai maza ya kira Tinubu a waya, kuma bincike ya nuna ba shi ba ne, Faransa ne suka kira Tinubu akan a maza a taimaka musu. Saboda menene? Ana so a riƙa amfani da Benin don a kuntata ma Niger, a kuntata ma Mali, a kuntata ma Burkina Faso.
Domin har an yi ma shirin aika sojoji ko domin daidaita al'amura a wannan ƙasar.
Saboda menene? Saboda a wannan yankin Tashar ruwan Benin shine kusan tashar ruwa mafi girma an kace na Najeriya wanda suke kawo kayayyaki. To wayannan ƙasashen da suke tawayen nan ba su da wannan ruwan. To kaga yanzu idan soja ya samu ya karɓa, to kaga na sun zama na dan juma da dan jummai, tafiyansu lafiya lau za su yi. To shine kaga Faransa take ganin kucewar Mali ba hadari ba ne babba a wurinta, kucewar Niger, kucewar Burkina Faso. Amma idan Benin ta kuce mata a yanzu, shine babban kuskure da hadarin da ta yi a Afirka. To shine kaga ake ta ƙoƙarin ko ta yaya sai an samu an dawo da wa'annan. Abin mamaki, abin kunya kamar Najeriya, saboda Allah yau a ɗakin nan mun kai shekara 7 muna tattaunawa kan Bello Turji. A zahirin ga gwamnatin Najeriya ba, misali nake baka, ko ka fahimta ko? Mun kai shekara 7 muna tattaunawa kan Ado Aleru a ɗakin nan. Mun kai shekara 6 muna tattaunawa kan Dogo Gide. Mun kai shekara 6 muna tattaunawa kan Kacalla da su waye waye. Wai fa aka ce wai sun gagari gwamnati tunda ba ya musu komai ba. To wai yanzu dama Najeriya tana da sojojin da za a ƙwace mulki a wani ƙasa su je su mulki shugaban? Kaga dan kasa ya ce wannan tambayar, ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
Kuma yanzu akalla yau Boko Haram 2000 nan yau shekara 16. To wai dama Najeriya tana da sojojin da za a tumɓuke shugaban ƙasa a Benin ta mai da su suka kasa bakance Boko Haram jiha ɗaya?
Musamman Maiduguri.
Shi ne jiha ɗaya, jihar Borno.
Hakan, jihar Borno.
Ko ka fahimta ko?
Sosai.
To ga duk ɗan Najeriya ya dace saka alaman tambaya a wannan, kuma ya jira an san daga jami'an gwamnati. Ka gani? To idan ko ba haka ba, to abin kunya irin wannan na Najeriya ba taɓa yi ba. Ai mai bunu a gindi baya gudun gobara. Kana da tsohon ciyawa a jikin ka daure, ya za a ce wuta ya kama ka je kai mene? To yanzu Najeriya ta shiga te uwa te makarbiya, ta ce ai ita kaza, ai su dama ba kan wallasa ba ne, a yaƙin duniya sun yi kaza, amma gashi a yaƙin cikin gida sun kasa komai. Kaga abin kunya irin na Najeriya wannan daban ne. Kaga ta zama babba ne, amma a zahiri babban kawai kawai. Ka gani? To saboda haka rashin adalci yana taimakawa a tumɓuke wa'innan gwamnatoci da ka gani. Kuma kamar iri na irin ka talaka, ba mulkin soja ba ne matsalar mu, kamar yadda na faɗa, ba mulkin demokuraɗiyya ba ne matsalar mu. A'a, wane ne zai kawo ma al'umma ci gaban da suke buƙata? Ku ka fahimta ko? Sa'an nan yanzu akwai abin da shugaban Najeriya yi, ni kamar ka dan tambayi Alhaji Hassan Gumi a farkon shirin, na janye ma jami'an gwamnati tsaro. To wannan ina tare da shi 100%. Saboda menene? A harkan tsaron suna da tubbu nasu, ma'ana suna da makircin da suke sakawa su wa'annan jami'an gwamnatin, ya sa ka ji kasan ta kasa samun abun ya daidai. To me dalili? Su suna da nasu jami'an tsaron. To yanzu menene? Sai aka mai da cewa kowa nashi tafi shi, kowa iya rofin da kai. To kaga yanzu idan suna yawo, to sai su ga abin da Malam Hassan Gumi sai su ga abin da Abubakar Adamu ke ji, sai su ji abin da Sama'ila Muhammad ke ji.
suna waiwaye, suna waiwaye,
To daga nan ne to in Allah da za a kawo shawara da basira da fikirori yadda ya kamata yadda za a yi maganin abin. Amma ni yanzu ina Maiduguri, ina Abuja, a jirgin sama zan zo Maiduguri, a jirgin sama zan koma. Saboda haka na san matsalan. Kafin in sauka a airport na Maiduguri akwai jami'an tsaro da bindigogi, za ka ɗauka Hitler ne zai dawo, suna jira na. To yanzu aka janye su, daga ni sai mutane na. Kaga In ma aka yi rashin sa'a, dama shekara 3 ban zo gida ba, kaga wanda suka gani sai su zo su bugi abin da suka zaba. Ko ka fahimta ko? To daga nan maganan ka je Abuja ka tare ya kaura. Abuja ma an ka tare baka da kwanciyar hankali, saboda me? An janye jami'an tsaro, ka gane halin da ake ciki. A nan ina tare da mai girma Bola Ahmed Tinubu miliyan bisa miliyan, ba ɗari bisa ɗari ba.
Akan janye
Akan janye wannan daidai ne a wurina.
Kimanin sun yi kusan 5,000 ko?
To ai ka gane, bincike ya nuna cewa jami'an tsaron Najeriya kashi 85 suna gadin wayannan manyan ne, kashi 15 ne suke gadin talakawa. Akalla talakawan na mutum miliyan 260 da wani abu, Kashi 15 ke gadin su, amma kashi 85 suna gadin mutanen da ba su ce miliyan 1 ba.
Ba su iya.
To saboda haka ni janye shi sannan da yi, ina tare da shi miliyan bisa miliyan, ba wai ɗari ne bisa ɗari ko dubu bisa dubu ba. Sai su ji halin da muke ciki. In aka zauna majalisa sai a buga, a murza gashin baki, a buga sanda, a ce a doka iri kaza dole ta aiki. A wannan muna tare da shi. Amma kuma ƙasashen mu in suna so juyin mulki ya tsaya, to su yi adalci. Kuma wannan na Bini, ka gane cewa akwai ƙasashe da yawa da suka shigo ciki. In ba haka ba, ai an yi a Gini, a Gini kwana ɗaya aka rantsar da shugaban kasa.
Sosai kuwa.
To kaga babu wani wanda hankalin shi ya tashi, ko ka banta ko? To sai na Benin ne sai ya zama ma cewa ya zama ma duniya wai tuntuɓan kashi ba a fasa kafa ba zai ɓaci.
Na Gini nan bai ja hankalin jama'a ba.
To, na Gini
Sai ana gani kamar wani abu ne wasan kwaikwayo ya shugaban ne ma ya haɗa juyin mulki.
Ka gane, inda da To inda dan al'umma ake yi, to na Gini ya fi dacewa a duba, saboda an yi zaɓe ne ana kan lissafi za a ba da sanarwa gobe.
Sakamakon zaɓe, haka ne.
To ya dace sai duniyar kamar su Najeriya sai su tsaya su ce dole, tunda Najeriya ma kaga wannan wancan labari za a ba su, wannan kuma akwai wakilin su tsohon shugaban kasa Jonathan yana wurin, a idan shi aka yi wasan kura da wancan gwamnatin, aka gama aka kawo sabuwa. To a nan ne ya dace Najeriya ta fito ta baza karfinta ta ce sam, sai an ba da sakamako gobe wanda ya ci. To amma in ba haka ba, wannan sun tafi kawai ba fade ne ke hushi da hushin sarki, saboda Benin a zahiri ba ta da wani matsala da Najeriya. Faransa ne suka tura Tinubu, dama kowa san yaron su ne ake so a amfani da shi domin a daƙile sojojin nan, kuma har yanzu ba mai tabbacin cewa an daƙile sojojin nan.
Madalla.
Ko farfaganda ce ta siyasa.
Ok, Abubakar Hassan Gumi, abu ne wanda idan ka duba yake da sakakiya kuma yake da yawan tunani, yake da yawan nazari, domin galibi yanzu sai na kamar da akwai tunanin ya dace a koma wato mulkin sojoji, saboda kamar da Alhaji Abubakar Adamu ya ce da akwai rashin adalci da ke ciki. Amma kuma sai maganin kuma a duba a yi zurfin tunani a ce idan ka duba waɗannan, za mu ce mulkin farar hula da kuma mulkin sojoji abu ne daban-daban. A nan dole ne ya kasance idan sun suka ɗauki mulki babu faɗin albarkacin baki, kuma yawanci idan ka duba babu wani ɗancin ɗan adam a wannan lokacin. Kuma idan ka duba jam'iyyun siyasa ma dakatar da su ake yi, kuma yawanci suna kururuwa, suna kuka, suna cewa haka nan ba daidai ba ne. Yanzu ya kai ganin abin zai iya kasancewa? Menene sa ta wani ɓangaren idan duba har yanzu dai an kasa shawo kan maganan juyin mulki a ƙasashen mu na nahiyar Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma? Abu ne wanda bai kama tunanin mutane a halin yanzu.
Gaskiya ne, kamar yadda ɗan uwa Alhaji Abubakar Adamu Zaria ya faɗa, kusan 100% maganganun da ya faɗa ina goyon bayansa, kuma kusan nima akan waɗannan zan tafi, amma maimaici din ko kuma maimaita abin da ya faɗa ko kuma ɗan ƙara tambayi a kai ba kuskure ba ne. Gaskiya rashin adalcin nan da Alhaji Abubakar Adamu Zaria ya faɗa shine a makasudi na janyo waɗannan juyin mulkin. Kuma in ka dawo shi mulkin farar hula da muke magana, mulkin dimokuraɗiyya, asali mulkin dimokuraɗiyyar nan in an bi shi a ka'idar da ida ce a ce mulkin dimokuraɗiyya ne, ba matsala ba ne. To amma mu in ka duba Najeriya da irin ƙasashenmu na Afirka, majoritin su dimokuraɗiyya ake, amma ba abin ka'idar ta dimokuraɗiyya.
Takarda.